To, assalamu alaikum. Darasinmu na yau shine online coaching. Kamar yadda muka yi bayani a baya, muka ce online coaching or consulting refers to the process of providing guidance, support, and expertise to individual or business remotely through digital platforms. Muka ce online coaching hanyar koyarwa ce ta online, ko mu ce hanyar kawai dai hanyar coaching ce kamar yadda dai ake coaching na zahiri, to shi kuma wannan na online ne, shine kawai online coaching. Baya buƙatar sai mun tsaya muna wani dogon bayani, kowa ya fahimta. Muka ce daga cikin types of online coaching akwai life coaching. Life coaching is a personal development, goal setting and wellness. Muka ce shi life coaching shine mutumin da zai zauna ya zama ma kamar wanda zai dinga kula da kai ko wanda zai dinga guiding ɗinka wajen saita maka rayuwarka da baka shawarwari da saita ma yadda za ka ci burinka, to da yadda aka tabbatar da manufarka ta rayuwa. Wannan shine life coach. Sai na biyu, business coaching, shine kamar mai gidanka na kasuwa wanda zai koya maka kasuwanci. To shi wannan shine koyan kasuwanci, shine business coaching, shi kuma mai koya ma shine business coach ɗinka. Sannan akwai career coaching, shi kuma shine yadda za a kula da kai a wata career ka wacce kake son ginawa, shine career coaching. Sai health and wellness coaching, shi kuma kamar yanzu a ce likita ne wanda zai dinga kula da lafiya, wanda zai dinga kula da lafiyanka, shine health and wellness coach. So sai financial coaching, shi kuma financial coaching shine budgeting, investing and financial planning, shine yin budget da kuma yin investment da kuma financial planning, planning din yadda za ka kashe kuɗaɗenka. Wannan shi ake kira da financial coaching. Abu na gaba da mu tattauna a kai shine online coaching or consulting process. Process ɗin da za ka bi idan kana son ka yi online coaching. Na farko shine initial consultation. Initial consultation yana nufin client and coach or consultant discuss goals and objectives. Shine da kai coach ɗin da shi client ɗin za ku zauna ku tattauna akan wace manufa ake son a cimma, sannan kuma wani objectives ake son a cimma. Wani misali, da kai da wanda yake son ka mai coach ɗin, za ku zauna ka tambaye shi da me da me yake so ka koya masa, ko me yake so ya iya, ko dai wani abu. Abu na biyu kuma shine assessment and goal setting. Shine ku yi identify area for improvement and set target. Ku zauna ku ce, to yanzu kai ka zama coach ɗinsa, eh, to akan wace area za ka zama coach ɗinsa? A'a, life coach za ka zama mai? A'a, financial coach ne? A'a, menene? Duk dai in ma wata skill yake son ya koya, so shi zai gaya maka, yes, ga abin da yake son ka zama mai coach a kai. So kaga daga nan ne za ka fahimci. Na biyu, regular session, shine ku scheduling coach or consulting session via video calls, phones or messaging. Abu na biyu, abu na uku shine regular session, wato ku ƙayyade lokacin da kuke so da kuma abubuwan da hanyar da za a yi coach ɗin nasa. Misali, ta video call za ka dinga yin coach ɗin nasa, ko ta waya ne, ko ta message ne, ya dai danganta. Mataki na huɗu shine action planning and accountability. Shine client implement strategies and report progress. Wato shawarwarin da kake bawa shi wannan client ɗin naka, ko kuma in ce aikin da kake masa, yana buƙatar ka ya dinga baka report ɗin progress ɗin ci gaban da yake samu, ko kuma amfanin da yake samu, ko progress ɗin da yake samu akan wannan shawarwari, ko kuma akan wannan guiding ɗin, ko akan wannan hanyar da ka ɗora shi. Dole kana buƙatar ya dinga gaya maka, ya dinga yi reporting ɗin ci gaban da ya samu. Idan misali motsa jiki kuke yi, kana koya masa gym, ya dinga nuna maka improving ɗin da ya samu. Idan ma ball kake koya masa, ya nuna maka irin stamina da dai abubuwan da ya ƙara samu da fa'idojin da ya samu akan coaching ɗin da kake mai. So wannan shine mataki na huɗu. Sai mataki na biyar, ongoing support and evolution. Ongoing support and evolution Yana nufin ka yi providing guidance and assesses progress. Shine ya kasance an ci gaba da aiwatar ko gudanar da yin da samar da abubuwan da ake bukata da na yin coaching din. Tun da kai ne coach din, to kai zaka dinga nuna mai da hanyar da zai bi da abubuwan da yake bukata da kuma abubuwan da za a aiwatar domin a samu ci gaba. Domin idan ya samu ci gaba, kai ne coach ɗinsa, duk inda da ya je za a kalle ka a ce, "Yes, wannan shine ya koya masa." So abu na gaba shine benefit of online coaching or consulting. Shine menene fa'idojin online coaching ko consulting? Na farko shine convenience and flexibility. Shine access coaching or consulting from anywhere. Shine fa'idarsa na farko, shine zaka samu coaching ko kuma zaka samu consulting a duk inda kake a faɗin duniya. Shine a fa'idarsa ta farko. Sai na biyu, cost effective, wato reduce cost compared to in-person coaching or consulting. Wato yana da fa'idar kasancewa mafi sauƙi sannan mafi rashin tsada, domin shi ta waya za a yi ma coach, ba mutum za ka ɗauko ba, ko kuma ba mutum ne zai ɗauke ka bai je dinga koya ma. Kaga wannan sai ya fi tsada, amma wannan ta waya ce kawai wayarsa zai ɗauka ya dinga gaya ka dinga gaya masa abubuwan matsalolinka, yana gaya ma, ko kuma ya dinga gaya ma hanyar da zaka bi, kai kuma kana bi kana samun nasara. Sai na uku, personalized attention. Fa'idarsa ta uku ita ce one on one support, saboda mutum a karan kansa zai mayar da hankalin ka ne kansa, one on one kenan, daga kai sai shi, babu wani abu da zai wani distraction da ya dinga daukan hankalinku. A'a, daga kai sai shi, hankalinku zai zauna a waje ɗaya, za ka fi fahimta abin da ake koya ma. Sai na hudu, accessibility. Kana da damar da za ka yi reaching din global audience, za ka yi connecting da expert na duniya gabaki ɗaya, saboda kaga a waya ne, ba a zahiri ba. A zahiri iya yan unguwarku ko iya yan area ku ne, amma idan ka mai da abinka personally na online, to zai zamana cewa na duniya kake faɗakarwa, ko kuma na duniya ne kake yin coaching ɗinsu, ko kuma expert ne na duniya yake yin coaching ɗinka. Sai na biyar, comfort and privacy. Kana da kwanciyar hankalin cewa kana da sirri akan abubuwan da kuke tattaunawa, domin ta online ne kuma daga kai sai shi, ba lallai sai wani na kusa da kai ya san me kake cewa ba. Ta wayar ka kawai typing zaka yi, ba wanda ya ji lokacin da kake faɗar damuwarka, ko kuma babu wanda ya ji lokacin da ake tattaunawa. A takaice dai yana da matuƙar sirri, ba abu ne wanda yake a bayyana ba. So abu na gaba da za mu yi magana akai shine tools and platforms for online coaching or consulting. Su ne kayan aikin da ake amfani da su wajen aiwatar da online coaching. Na farko, kayan aikin bidiyo su ne Zoom, Skype, Google Meet. Duk wasu platforms ne, ko in ce wasu application ne wanda za ka yi amfani da su wajen yin video call ko dai wani abu dai na bidiyo, like video call ɗin dai. So za ka yi amfani da wa'innan tools ɗin, za su taimaka ma sosai, suna aiki. Sai messaging and chat tools. Tools ɗin da za ka yi amfani da su wajen tura saƙo su ne irin su Slack, WhatsApp, Facebook Messenger da Telegram ma har da shi, manta ne ban sa shi ba. Duk za ka iya amfani da su wajen messaging ɗin coach naka ko consultant ka. Sai na uku, project messaging tools, kamar irin su Trello, Asana, Basecamp. Duka project managing tools ne wanda idan ka yi amfani da su suna da matuƙar sauƙi kuma suna da fa'idoji sosai. Sai screen sharing and presentation tools. Idan kana son ka nuna wa mutum abu a zahiri, misali a wayarka, alhamdulillah, a wayarka ka dinga nuna masa practical yadda zai yi, so za ka yi amfani da irin su PowerPoint, Keynote, Google Slide da Telegram, duk za ka iya amfani da su. Sai payment and scheduling tools. Akwai Calendly and Acuity da Stripe. Duk za ka amfani da tools nan wajen biyan kuɗi ko wajen tsara kalanda. So sai best practice for online coaching or consulting. Idan kana son ka zama ƙwararre wanda yake yin online coaching, to abubuwan da zaka kula da su shine establish clear communication channels. Ka samar da channels wadda zaka dinga magana kai tsaye, kamar da yadda Kuke kallon wannan bidiyon. Na biyu sai set clear goals and expectation, shine ka tsara manufarka akan abin da kake yi. Kun ga kamar mu manufarmu shine muna son mu wayar da mutane akan yadda ake yin wa'innan harkokin, shi yasa muka buɗe namu tsarin. Sai na uku, use secure and reliable technology. Ka yi amfani da fasahohi wanda suke da fa'ida da kuma matuƙar tsaro. Kar ka yi amfani da fasahohin da za a iya muku leƙen asiri ko wani abu. Sai na huɗu, maintain confidential and privacy. Ka zama kana da ƙwarin gwiwar yin abun sannan kuma da privacy. Sai na biyar, continuously evaluate and improve service, shine ya zamana ka ci gaba da yin evaluating ɗin aikin naka, sannan kuma ka dinga improving, kana kawo ci gaba a gudanar da koyarwar da kake yi ko kuma coaching ɗin da kake yi. Kasancewa su wanda kake koyarwa suna buƙatar kullum ka dinga improving ɗin abubuwan domin su ma su zama ƙwararru. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattauna da ku akan online coaching or consulting. Da fatan an fahimta kuma an gane kuma za a yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace.